Ya waye.
Masu kallon, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan rana ta Monday. Fatan mun waye gari lafiya. A cikin shirinmu na Gari Ya Waye muna tare da Malam Muhammadu, inda za mu tattauna muhimman abubuwa da suka shafi duniya baki ɗaya. Amma me za mu kalla? Magana ce ta tariffs, ƙarin kuɗin haraji da ƙasashe, wannan ƙasa ta ƙara ma wannan ƙasa kashi 80, wannan ta ƙara ma wannan ƙasar kashi 140 da wani abu. Abin dai sai wanda ya bincika. Haka zalika ita kanta Najeriya ta samu ta goma shi da ƙarin 14. Idan ka saba siyan abu ₦100, to ka sa rai za ka siya shi 170. Mo a gyara bakin aljihu.
Mustapha, kai ne ka saba siyan kayayyaki daga waje ko? A maganar odar da kai a satin can.
Kai ma kana yin oda kullum, zan ganka a waya, kai ne kai odan kaza, kai ne kai odan kaza. To yanzu abin fa an samu ƙari mai tsayi.
Eh, abin da dama abin da zai dame mu, kaga idan ka kalli kamar su manya-manyan ƙasashen da suke wato productions nasu na cikin gida, abubuwan za su taba su ne ta fuskar su suna siyarwa, su abin da suke fitarwa ne ya shafe su. Mu kuma dama abu nawa muke fitarwa misali muke kaiwa ƙasashen waje? Akwai ababuwan abun duk da zaka ga Najeriya tana fitarwa waje ana siya, abu ne da ya zama kusan dole waccan ƙasar ta siya. Mu kuma a nan akwai abubuwan da za ma mu iya yi da kanmu, amma kuma muke barin namu muke sayan na waje. So wannan wani abu ne wanda ya zama mana dole mu sake komawa gida, mu sake duba abubuwanmu na cikin gida waɗanda babu wannan tariffs sun akan su, babu wannan harajin akan
So kaga da ka ce mu koma gida, tabbas zawowa gida mu fara amfani da kayayyakin da muke producing a Najeriya shine abin da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu.
Kwarai da gaske.
Duba ga ita kanta naira wadda ta faɗi wanwar a kasuwar duniya, muka kalli budget ɗin da Najeriya ta yi ma da issue man fetur, shi kansa ya faɗi a kasuwar duniya. So kaga abu ne wanda idan ba a fara fitar da su koko da wannan doya, wani abubuwan kayan abinci da muke iya samar da su a gidan Najeriya a fitar da su, kaga wannan babu haraji a kansu, illa kawai ƙasashen da za a iya shiga da su sai a ce wannan ƙasar babu wata kyakkyawa alaƙa tsakanin Najeriya ita, bari mu sa mata wani abu na haraji. Amma wannan harajin, al'umma tana amfana da harajin da ake sakawa, ko kuma kawai wasu mutane ne suke iya saka harajin a
Al'umma tana amfana. Da abin da ya sa wani lokaci muke ganin kamar ba ta amfana, saboda so da yawa wani lokaci wasu kuɗaɗen abubuwan da aka yi tanadin su, idan za mu faɗi gaskiya, an tanadi kuɗi domin yin abu kaza, amma a zahirin gaskiya kuɗin baya kaiwa ga can. Idan ka kalli manya-manyan ma'aikatu ko kuma hukumomin gwamnati, akwai wanda in ka ji triliyoyin nairorin da suke haɗawa kowace shekara, za ka yi mamaki. Kuma daga cikin manya-manyan guraren da za ka ga cewa ko da ma'aikata ne ana ba su tagomashi, za ka ga ko da a jiha ne, irin waɗannan hukumomi masu karɓar haraji na cikin gida na jihohi da kuma na tarayya, za ka ga an fi ba su albashi saboda suna tara wa gwamnati kuɗi.
Fi kowa karɓar irin wannan
To idan ta tara wa gwamnati kuɗi, a kuɗin nan za a yi yin albashi da shi, a kuɗin nan za a yi yin ayyukan more rayuwa da su. So kaga kenan a harajin nan akwai samun kuɗi. Tabbas akwai samun kuɗi.
Na taɓa tambayan wani masani game da yadda ka ambata ƙasashen nan da suke wannan hukumomi wanda suke karɓar haraji suke tara kuɗi ma ƙasashen su, sun fi kowace hukuma irin karɓar albashi da makamantansu. Wai ana ba su wannan albashin ne mai nauyi da allowances gudun kar su saka ido akan abin da suke karɓa.
Eh, to ta yi haka ai. In baka so mutum ya sata wani lokaci, ka gane ai dole sai ka dan samu abin da zaka, in ka bar shi cikin yunwa dole zai sata ai. In dai ka bar shi cikin yunwa dole ya sata.
Allah kyauta.
Masu kallo, bari mu je ga zango na farko a cikin jerin gwanan shirye-shiryen mu, shirin na dabarun sana'o'i.
To masu kallo, barkanmu da shigowa dabarun sana'o'i. Kuma bakon namu a yau ba sabo ba ne a wurin ku, bako ne wanda ya saba shigowa wannan shiri domin ya ilmantar da mu gabaki ɗaya kuma ya faɗakar da mu. Muna tare da IG Wala, ɗan kasuwa kuma activist. Kuma maudu'in da za mu tattauna yau shine identifying target market, wato sanin inda za ka kai hajarka a matsayinka na ɗan kasuwa. A daidai wannan gaba za mu shiga cikin shirin kayan da na'in domin mu san menene wannan abun, kuma wasu abubuwa ya kamata mu kiyaye, sannan menene wannan identifying target market din. Yallaɓai, barka da shigowa.
Barkan mu dai.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da al'umma da sauran abubuwa?
Masha Allah.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ji maudu'in, wato identifying target market, sanin inda Mutum zai kai hajan shi. Shi wannan target market ɗin menene shi, kuma menene muhimmancin sanin shi ga ɗan kasuwa?
To, bari ne a aron kalma na Turanci da maka ce target market. To, idan muka dawo harshenmu na Hausa da muke amfani da shi, za mu fahimci cewa market dai kamar da kowa sani kasuwa ce. Kuma kasuwa ba lallai ba ne sai inda aka zana, aka shata, aka mata katanga, aka ce to kowa ya zo nan ita ce kasuwa. A'a, wato kasuwa irin ta al'ada ba wannan ba ne. Wato ita kasuwa dama shine buƙatar da ake da shi kuma za a samu abin da ake buƙata shine kasuwa. To saboda haka idan kana maganan yau ni ɗan kasuwa ne kuma ina sarrafa, misali a ce akwai haja wadda take da nasaba da koda kayan abinci. To kan na ce zan shiga wannan harkar ta kasuwanci, sai fa na nazarci yadda zai zama wajibi a gare ni in fahimci cewa ga inda masu buƙatar kayan nan suke, ko kuma ga nau'in irin mutanen da suke buƙatar kayan nan, ko kuma ga gari, ko kuma ma ga iya inda idan na kai hajar nan za ta fi karɓuwa sosai cikin ƙanƙanin lokaci kuma za ta yi daraja. To wannan wuri shine zai zama target market. Zai iya zama a zahiri wuri kasuwa, misali in ce kamar Kantin Kwari. A'a, ko kuma in ce kasuwa ce kawai da sunan garin Kano, ko kuma in ce a'a, in na kai ta arewa ko kudu Akwai kasuwar.
ko kudu.
To nan ne shine abin da ake cewa target market. Kaman kai maharbi ne ja kibiya zai kama zabo. A cikin zabo 100 target ɗinsa guda ɗaya To ɗan kasuwa kamata ya yi ya san abokin ciniki ko abokan ciniki inda suke, su ne target market.
guda ɗaya ce.
Na.
Ƙwarai. To shi wannan target market ɗin, ta ya sanin shi zai taimaka ma ɗan kasuwa misali?
Masha Allah. Wato so da yawa mutane za su ɗauka kaman a'a, kawai in ka ba mutum jari shikenan zai zama ɗan kasuwa ko zai shiga kasuwanci. A'a, ba shi ba ne. Sai tukuna idan mutum yanzu kai a unguwanku ka fita da safe ka ce bari in siyo a toothpaste, ya ƙare, sai aka ce babu. Sai ka tafi kwana sai a ce babu, sai ka je can a ce babu.
Babu.
Kaga an fara sanin cewa akwai buƙatan toothpaste a unguwar. Baka fa shiga harkar ba. Saboda yawan buƙatar ana neman abun a wajen shine zai zama motivation ko dalilin da yasa zaka shiga kasuwanci a wannan. So kaga tun kan ka shiga kasuwar ka yi identifying target market ɗinka
abubuwan da ake lacking wannan
a wannan environment ɗin. To kaga wannan shi zai zama motivation. Baka da niyan kasuwanci ba na shiga wannan harkar, amma ka ɗauki saboda kaga ana neman ta a wajen, shikenan ya zama dalilin shiga kasuwa. Haka kuma ga wanda yake dama ɗan kasuwan ne yana harkar, sai ya samu labari cewa "Ah, to ai anguwan su ne ana da buƙatar abu kaza, babu shi a area gaba ɗaya." To kaga ai yayi identifying, wani dalili ya sa an yi identifying target market, an gano kasuwa ko wajen ciniki inda ake buƙatan wannan haja. To waɗannan abubuwan suke taimakawa wajen sanin ko in ce haɓaka kasuwancin ita kanta. Yana kuma kawo sauƙi wajen sanin cewa ka san kasuwa akwai gasa. To idan yau kana cikin kasuwanci, in baka iya identifying target market ɗinka ba, sai ka ga cewa kana wahala. Ka buga nan, ka buga nan, ka buga, kana neman ina abokan ciniki. Amma lokacin da ka fahimci cewa sai ka fahimci ita kanta hajarka. Idan hajarka tana kan tafin hannun nan, to tabbas ka tabbata cewa iya tafin hannun nan sai ka kalle ta ta fuskoki daban-daban, ka nazarce ta, ka sani cewa masu neman wannan haja masu shekaru kaza ne. Demographic elements kenan ko aspects na sanin ita kanta market ɗin. Shekarunsu nawa ne? A'a, masu yawan shekaru ne, masu ƙananan shekaru ne. A'a, ma'aikata ne na gwamnati. A'a, wa'annan yawanci ma'aikata ne na 'yan jaridu suke son. To dole sai ka yi wannan nazari wa ita kanta hajarka. Da ka gane cewa dama an gina ta ne akan buƙatar suwa ne ko nau'in mutane kaza, to a nan ne za ka iya identifying target market. So ko da talla, inda yanzu ka tinkari gidan talabijin irin wannan, ka ce da Allah ku tsara man talla Akan kayana. To sai ka mata irin wannan fahimta, saboda in aka je ita kanta tallar, wadda zai maka tallar nan ya ka taimaka masa, shi kansa ya riga ya san cewa oh, kana targeting su wane ne, sai ga cewa zai amfani da tunaninsu, wato psychology ɗinsu, da sanin cewa oh, za su fahimci wannan. To da ya maka talla za ga cewa kamar tsafi aka yi.
Ta karɓu.
Ta karɓu. Wannan shi ne.
So kamar gaba da kamar ɗan kasuwa wanda yanzu yake sanin ma menene target market ɗin, saboda sau tari akwai matsaloli na kasuwanci kamar da ka faɗa, wasu daga mutum ya samu kuɗi kawai ya shiga kasuwa. Za ka yi mamaki ga mutum yana sai da kayan sanyi a lokacin zafi, rashin sanin me ya kamata ya yi. To shin a matsayin ɗan kasuwa wanda yanzu yake so ya san target market ɗin nan, wasu dabaru ya kamata ya bi, wasu matakai ya kamata ya bi domin sanin target market ɗin nan?
To alhamdulillahi, ka san akwai unconventional approach da kuma conventional approach. Na faɗi wannan kalmomi guda biyu wadda suke saboda ka sani cewa me sai da kayan sanyi a lokacin zafi ya san me yasa yake wannan. Shi ma dole watakila nazari ne, bincike ne ya ba da daman cewa maza a kai shi yanzu.
Ko wani target ɗin shi.
To wannan za mu yi magana akan ta wani lokaci ya ba mu dama.
To shi kenan.
Amma tambayar da kai na cewa wane dabaru ne na yadda za a bi saboda sanin target market ɗin. Wato ina jin daɗin wannan hira da muke a wannan lokaci, a wannan zamani, a kuma wannan gidan rediyo wadda take amfani da fasaha ta zamani. Abin da ya sa na faɗi wannan, in ka kula za ka gane cewa yanzu abubuwa sun canza. Idan da zan yi nazari sai na taho Kano, ina zaune a Gombe misali, sai na taho Kano in zo in fara bin kasuwa da ƙafa, ina neman ina ne layin kaza, ina ne kwatancen kaza, duk wannan yanzu ta kau.
Za ka yi komai digital ne.
Yanzu kana zaune, ina cikin gida zaune, ko ina shago na zaune, ko ina inda nake tunanin zan yi, zan zauna daga can in fara duba, zan iya amfani da Google Map ko kuma Google Earth. Tukuna kanta in ga yanayin taswirar ita kanta inda zan tafi. Sannan in naje zan iya ɗaukan taswirar nan in dubi distance ko nisan kasuwanni kaza kaza, wato zan ma tafi neman raw materials ne fa misali na wadda zan zo in sarrafa kayana da shi, hajata da to kaga tun daga nan ashe kayan aikin gashi nan, ba na buƙatan ma in je ni wai ina fama da a'a Alhaji da Allah wai ta inan idan na sauka tasha, idan na isa wuri kaza, a ita kasuwan nan duk wayannan abubuwan zamani ya ɗauke mana shi. Sauƙi ya zo cikin sauƙi. Saboda haka mata na cikin gida, yara 'yan makaranta, a'a 'yan kasuwar, manoma, duk kowa yanzu yana da na'urar da zai shiga zai zama ɗan kasuwa. Dan kasuwanci fa wajibi ne a kanmu yadda ka san ibada. Me yasa? Saboda da harkar kasuwanci kake iya samun dama sisi taro wadda ba sai ka je ka dogara akan gwamnati ko akan wani ba.
Kwarai da gaskiya. Wato a bari mu je mu dan huta, idan mun dawo za mu ci gaba daga yadda muka tsaya.
Masha Allah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar namu. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa da akwatunan talabijin ɗinku, muna tare da IG Wala, ɗan kasuwa kuma activist, kuma muna cikin shirin dabarun sana'o'i. Maudu'in da muke tattaunawa shine target market, wato sanin inda ɗan kasuwa ya kamata ya kai kayan shi ko hajar shi ko kuma inda ya kamata ya siyar. Za mu ci gaba a karo na biyu. Allah bai barka mu da dawowa.
Barka bari.
Ka san ɗazu ka ɗan ɗauko abin tempo ya yi high, sai kuma time ya ɗan mana wanda so amma ba dama za ka iya ɗora daga inda ka tsaya.
Ba komai. Yawwa, na gode. To dama abin da nake so in jaddada a nan shine wato fahimtar yadda aiki da ilimi da nazari yake. Shi yasa kaga na ce ka duk mutumin da yake da rayuwa, yake da lafiya da hankali, to ko a wani ɓangare, ko aikin gwamnati kake, to kai ɗan kasuwa ne. Musamman a wannan zamani, tunda zamani ya ba da dama idan yanzu ina zaune ko da cikin abokan aiki, ina iya sanin menene buƙata da ake da shi a nan ofis. Nan take zan iya ɗaukan duk abin da ya kamata, bayanai wane ga irin abubuwa, ko in na lura ma ba sai na yi magana ba. To ire-iren wayannan tunani su ne za su taimaka. So saboda haka mu zama mun yi huɓɓasa wajen tabbatar da cewa an yi amfani da abubuwa na zamani. Wallahi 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 ba za mu fahimci alfarma ko kuma irin fa'ida da wadda Allah ya mana a dalilin zamanantar da komai da ya yi, wadda da Ko da na'urar da kake riƙe da shi, inda zamanin da ne, abin da ake yi shine sai ka kashe kuɗaɗe masu yawa kafin ka same su, sannan a je a kashe kuɗi mai yawa a ɗauki manhaja da za a lazamci abin da ake so a cimma. Amma yanzu ga su nan
Sannan idan ta lalace ma sai an kashe kuɗi mai yawa gurin nemo yadda za a gyara ko kuma kawai ajiye.
Amma yanzu fa.
Yanzu kuma komai gashi nan ya sauƙaƙa.
Masha
Ɗazu akwai wani magana da ka ɗauko wanda kace idan time ya ba mu dama za mu ɗora kai, wato kamar in na faɗa daidai, conventional approach da kuma ɗayan kenan.
Masha Allah, masha Allah. Wato ka yi magana ne akan lallai shin in dai sanin yanayin kasuwa ko sanin haja zai iya sa mutum ya fahimci ina ne target market ɗinsa. So akwai unconventional approach wadda an saba tafiya a wannan fuska, amma sai aka waye gari cewa sai ga wasu kuma suna tahowa ta ɗaya fuskar.
To.
To wannan nazari mai zurfi yakan haifar da wannan a kasuwanci. Eh, misali, bari in ɗauki abin da ka kawo. Idan ka ce mutum na sai da kayan sanyi a lokacin zafi, to sai ka duba daga mutumin da zai tafi yana shirin tafiya nan da wata 3. Kaga da sanyi ake yanzu. To in yana shirin tafiya nan da wata 3, zai tafi yankin da yake sanyi ya ratsa wancan wuri. To tun yanzu ya kamata ya kama shiri. Idan ko ya shirya, za ka gan shi a kasuwa, kai da ka zo neman rigan sanyi, maybe kana ɗan neman ya shara saboda Saboda zafi.
Saboda zafi.
To shi kuma ya zo neman rigar sanyi saboda an shirya tafiya ne wadda za a yi ta nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma a lokacin yana da wadatar da zai iya samun daman ya yi wannan ciniki. So wannan ire-iren wannan hujjoji suna da yawa a harkar kasuwanci. Shi yasa in ka shiga kasuwa, ka yi abin da ya kai ka, kada ka zauna kana mamakin wasu, saboda kashe lokacin ka za ka yi. Lokacin da kake kashewa shi ma yana da fa'ida na ciniki, ko in ce shi ma kuɗi ne. To saboda haka mu riƙa kiyayewa. Wannan yana akwai hujjoji da dama wanda za ga cewa nazari kaɗai ke iya baka.
Ƙwarai da gaske.
Na.
A to, a yallaɓai, gurin duk gano target market.
Na.
Shin akwai bambanci tsakanin approach ɗin sabon ɗan kasuwa da kuma wanda ya daɗe a cikin kasuwanci?
Eh, akwai bambanci. Saboda musamman shi wanda zai fara, sabon ɗan kasuwa, dama dole sai ya yi nazari, sai ya je ya samu tsohon ɗan kasuwan nan, ya yi aron wato experiences ɗinsa da ya yi na shekaru aru-aru, ya ɗauka ya rubuta ko kuma yana nazarin su. To kaga a nan ko me ya cimma sai ya yi ticking box ɗin ya cimma wannan. Ko me ya yi sai ya yi ticking, ko kuma ko me zai sai ya duba cewa a ga abin da aka ce min zan yi. Kaga wannan sabon ɗan kasuwa ne. Amma ga tsohon ɗan kasuwa shi kuma dama tun can experiences ɗinsa suna nan tattare da shi, shi ya riga ya san ya saba. To amma a wannan karo tun da ya ji wannan huɗuba ta maganan target market, to kamata ya rage wa kansa wahala. Idan da kawai haka yake shiga kasuwa baya nazari mai zurfi, to yanzu ya fara yi. Saboda me? Saboda yana so ya inganta tsarin kasuwancinsa, saboda ya haɓaka ribarsa, ya kuma rage wahala. Saboda dama wannan abu lokaci ake yaƙa. Duk abin da kake a kasuwa kana gudu ne da kai, kana tsere ne da kai da lokaci.
Da lokaci.
Idan ka ɗauki lokaci mai tsawo, to za ka kashe kuɗaɗe masu yawa. Idan ko ka rage tsawon lokaci, to ka yi saving lokaci, ka yi saving kuɗinka. Sai ka ga cewa ribar ka ka haɓaka shi. To wayannan abubuwan suna da fa'ida mutum ya fahimce su. A tsohon ɗan kasuwa shi dama sai dai ya ɗauki abin da zamani ya zo da shi wanda zai haɗa da tsohon experience ɗinsa, ya ga cewa ya zai sarrafa tunaninsa, ya kuma zai sarrafa approach ɗinsa, tsarinsa, ya kuma zai canza yanayin yadda yake aiwatar da ayyuka, musamman idan yana da nasaba da lokaci da kuma yawan kuɗi da ake kashewa. Da baya talla a rediyo, yanzu ya zo ya yi talla a rediyo, ya yi talla a TV, ya fi amfani da ya je kawai ya zauna ya ce ya dogara ga kawai yadda kasuwa ta kama.
Kawai shi
A'a, babu shi.
Dole sai ya yi miki wannan effort ɗin.
Gaskiya ne.
To a yallaɓai, wasu matsaloli ɗan kasuwa ko mai sana'a zai iya samu, zai iya cin karo da su wajen ƙoƙarin gano target market ɗin?
Yawwa, idan ba za ka yi aiki da wato ƙwararre ba, to kana iya samun matsala. Me yasa na kawo wannan? Wato ƙwararre yakan kawo, yana amfani da abubuwa da aka yi nazari da kuma abubuwa da suka zama experience. So amma idan yanzu ni sabon ɗan kasuwa ne, kawai sai na je na ce zan shiga, kaga ba ni da bayanai na experience na wasu, ba ni kuma da experience ɗin da kaina, kuma ban yi nazari mai zurfi ba. Saboda me? Idan mutum yana tunani cewa nazari mai zurfi ba zai taimaka ba, to tun daga nan bai fahimci menene ilimi ba.
Ita aiki da ilimi takan zo da tsari ne, akan wuce tunanin da ni mutum ɗaya ya zo da shi. A aiki da ilimi akan tattara bayanai wadda suka nuna ƙwararru daban-daban a nau'i daban-daban a ɓangare daban-daban a tsawon lokaci daban-daban, duk sun haɗe, an tattara bayanansu ne aka dunkule, sai aka gina maka wani littafi wadda zai zama kamar kundi ne na kasuwancinka ko kuma na yadda za ka tsara kasuwanci. Amma in kai kaɗai ne ka zauna kai wannan, ba za ka samu irin wayancan basira da kuma tunanin wayancan ƙwararru da tsofin abin nan ba.
Ba za ka samu.
So saboda haka ƙalubale, challenges da za ka iya samu shine kana iya afkawa a conclusion ko in ce shawara da kai na ganin cewa wannan abu za ka yi aiki da shi, alhali ko ba haka ba ne. Saboda akwai takaitaccen fahimta da wato bayanai wadda ba su gamsar da kai wadda saboda cimma abin da kake so ka cimma.
Ƙwarai da gaske. To duba da yanayin lokaci za mu dasa aya a nan gurin. Mun gode da kasancewa tare da mu da kuma wannan knowledge da ka yaɗa ma masu kallo da mu gaba ki ɗaya, duka mun ƙaru. Muna maka fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a wani lokaci.
Na gode. Na gode.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i. Za mu je mu ɗan huta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba daga inda ya tsaya.
Masu kallo, barkanmu dawowa daga zangon nan na dabarun sana'o'i. Ita fa dabarar sana'a kullum za a nuna maka yadda za ka samu ne kuma da yadda za ka iya adanawa. Amma in ka samu baka adana, baka yin komai, akwai fa damuwa.
Kusan kowa ya zama ɗan kasuwar dole. Da yake magana muke na kasuwanci, yanzu za mu sake matsawa gaba mu shiga zangon nan na Kuɗi Ke Magana.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana, inda a daidai wannan lokacin, shin ko ka san a matsayinka na ma'aikaci ko ma'aikaciya za ki iya amfani ko kuma za ka iya amfani da wato kaso 25 na kuɗin fansho ɗinka domin mallakan gida? To a wannan maudu'in za mu tattauna tare da Alhaji Garba Muhammad, wanda masani ne akan bankin ba da lamuni. Dakta, barkanka da shigowa. Wato ina ta sauri sauri in zo, gaskiya na ji daɗi kuma abun ya mutukar bani mamaki da kai wannan magana. Na ce kuma mu ma'aikata dama ya kamata a ce mun mallaki shi wannan abun. Amma kafin mu shiga cikin shi wannan maudu'in da muka ɗauko gadan-gadan. Shin da farko menene ma muhimmancin ma'aikaci ya mallaki gida da kuɗin fansho ɗin shi?
Ito, a shi kuɗin fansho ainihin ba kuɗi ne na mallakar gida ba.
Kaɗai ba, eh.
Abinda shi ainihin kuɗi ne ake tara shi domin in mutum ya ritaya ya samu wani abu da zai taimaka masa a rayuwarsa. Inda shi maganar gida ta shigo shine ita dokar da ta kafa fansho ɗin a kwanan ba an mata gyara. Wadda gyaran nan sai ta ba da dama cewa duk wani mutumin da yake contributing a shi fenshinsa ina da damar ya ɗebi kashi 25 daga cikin contribution nashi. To amma kar ki manta cewa shi pension ɗin nan fa wadda ake magana a yanzu na federal government National Pension Commission ake magana, kusan kowane jihohi suna da tsarin pension nasu. Nan Kano akwai Kano State Pension Board, Jigawa akwai Jigawa, kusan duk jihohi suna da wannan.
Kuma tsare-tsaren nasu daban-daban ne?
Eh, kusan kowanne nasu. A wasu jihohin kamar yanzu Kaduna recently ita ma ta yi passing wannan dokar na cewa in kana contributing ka samu gida. Da yake shi matsalar gida nomin shine duk lokacin da ka je neman gida ko a bankin lamani ko kuma a mutum ne mai sai da gidaje, to shi shari'ar gida sau tari shine za a nemi cewa sai ka ba da wani kaso daga cikin kuɗin gidan. Idan gida ne miliyan 10 mai sai za a ce ka kawo kashi 20 daga cikin wannan kuɗi.
Ka ɗan fara ɗan biyan part dai tukunna.
Ka To za ki ga kusan ba kowane ma'aikaci ne yake da wannan kuɗi a take ɗebo miliyan 2, tunda shi wannan abin da za ka biya ɗin, wannan contributing ɗin naka, shi kuɗi ne da ake upfront za a biya shi a take. To kuma ma'aikata da dama ba su da wannan. To gaskiya shi ne ita PenCom sai ta yi tunanin cewa aka ba da wata window cewa duk wani ma'aikaci da yake wannan contribution ɗin, in har ya samu takardar gida da zai saya, to an ba shi dama ya zo ya nemi wannan kashi 25 ɗin.
nasa daga ciki. Sannan kuma sauran kuɗinsa ɗin yana nan a pension ɗin, wanda duk lokacin da ya ritaya kuɗin nan ina nan. Kuɗi ne dama da yake shiga hannun wasu kamfaninnika da muke kiransu PFA, Pension Fund Administrators. Su wannan su ne suke da haƙƙi su karɓi wannan kuɗi na fansho, su suke da haƙƙi su zo kamar na arewa su buɗe muku account. In an taya kuɗin nan su za a tura, su kuma suke juya kuɗin nan. Shi sa za ga lokacin sun aiko ma statement zai ga abin ka ya ɗan To su yawa, to su haƙƙin su ne.
Za ka ga interest ya ɗan ƙaru,
In ka yi ka gama ma ka yi ritaya, su za su yi processing kuɗin ka ma na pension, su za su rinka biya.
Alhaji, ka yi magana akan kowane kamar jiha na da nasu tsare-tsare da suka kafa shi musamman akan wannan shi pension. Yanzu mu ɗauki misali kamar jihar Kano. Idan muka duba shi, wani irin tsare-tsare gwamnati ta yi game da ma'aikata masu karɓan pension ɗin game da mallakan gida ko mallakan wani abu dai?
To a yanzu dai su a Kano ba wani tsari da yake ƙasa. Kwana an yi ƙoƙarin an yi wannan tsarin da akwai lokacin da aka yi amfani da kuɗin 'yan pension aka gina manyan birane a nan Kano. Wanda yake a wannan lokacin buƙatar gwamnati shine a faɗaɗa Kano. Akwai irin su Kwankwasiya City, Amana City. So wannan wurare ne da gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi amfani da kuɗi a wannan lokacin domin a samu a buɗa. Amma yanzu takamaimai ba wani abu da yake a ƙasa, kawai in ka gama aiki ne za a baka, a ci gaba da baka pension. In gratuity ɗinka yayi a fara baka.
Ka yi magana in ka gama aiki, shin akwai adadin kuɗin da ake so a cikin asusunka kafin ma ka cire wannan 25% ɗin? Akwai adadin kuɗin da ake so dole sai ka cika wannan, ka samu wannan kuɗin a cikin asusunka kafin ka iya cire wannan 25% ɗin?
Shi 25% ɗin, wato shi kashi biyu ne. Akwai da wadda yake da yake shi ma wani buɗe aka wa mutane, idan kamar yanzu kin rasa aikin ki, kin ɗan samu wata 4 ko 6, to shi ma za ka iya zuwa an baka dama ka nemi kashi 25 daga cikin kuɗi. To kuma daga baya sai ainihin maganar wannan mallakar gida ta fito. Aka lura a manyan birane da dama irin su Kano, Abuja, Port Harcourt, ga gidajen a ƙasa, amma idan kin je za a baki allocation letter a ce gashi an baki da Naomi, amma ana so ki kawo kashi 20 ko 30 na wannan kuɗin, baki da shi. To shine Allah ya sa aka buɗa ma'aikata wannan window ce in har dai ka samu takardar gidan, to lalle ka je ka nemi abin da muke kira mortgage lender, wato wannan ƙananan bankuna ne muna da su a Najeriya. Ka je ka same su, sai ka kai musu takardar, su kuma za su baka form za ka cike. Daga nan su kuma za su yi confirming wannan takarda taka, ainihin waye ba da wannan gida, gaskiya ne ba gaskiya ba. In suka tabbatar haka, to daga nan kuma sai a ɗora a ci gaba da neman abu kuɗin.
Alhaji, ka yi maganar idan misali yanzu ka cika duk ƙa'idojin da ake buƙata ka cika domin ka mallaki shi wannan gidan. Bayan ka cika duk ƙa'idojin, kamar shekaru nawa zai ɗauka kafin a mallaka maka wannan gidan? Za mu so ka ba da wannan ansan, amma za mu je mu ɗan dawo. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya a cikin shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Alhaji, barkanka da dawowa a karo na biyu.
Na gode.
Kafin mu je hutu ina maka bayani, tunda ka zayyano kamar ƙa'idojin da ya kamata a ce kowane ma'aikaci ya bi domin ya mallaki shi wannan gidan. Musamman yanzu ka mu kalli kamar ka bi duk ƙa'idojin da ake buƙata, duk ka cike. Wani lokaci zai ɗauki kamar adadin lokaci nawa kafin mutum ya mallaki wannan gida, a ce wannan gidan nawa ne yanzu tunda na cika duk ƙa'idojin da ya kamata?
Ishe, to shi ainihin mallakar gida, ai daga lokacin da aka ce an baka allocation letter, duk ƙa'idodi ka cika, to gida ya zama naka. To amma indirectly za a ce ya zama naka.
Indirectly, ba directly ba.
Abin da nake nufi a nan shine, kar ka manta akwai duk ƙa'idodin da ke ɗaya daga cikin ƙa'idodin na gida shine idan yanzu kamar bankin lamuni ne ya biya ma kuɗin gidan, to kar ka manta cewa dukkan takardu da dukkan abin da hakki na wannan gida ka riga ka yi surrender nashi, ka ba shi wannan bankin lamuni. Idan kuma a as a developer ne kuka zauna kuka arrangement da shi, ga gida na baka, amma ga lokacin da ka bani kuɗi, gashi gashi, to gida ba zai zama naka ba directly har sai ka tabbatar kana cika wannan ka'idodi. Idan yanzu an yi cewa duk wata za ki rinka biya, daga baya kawai sai aka lura cewa ba kya biya, to ɗaya daga cikin ƙa'idodin shine har idan aka zo aka lura ba kya biya kuma an yi ƙoƙarin a jawo hankalinki a kai kinki, to zai ba da dama ga shi mai gida ya karɓe wannan gida ko ɗaga shi ya sayar domin ya fitar da kuɗinsa. Saboda haka.
To shi a matsayinka na masani akan abubuwan da suka shafi kamar bankin ba da lamuni, Idan za ka ba wa ma'aikaci shawara wanda ke aikin kamfani ko aikin gwamnati da dai sauransu, a daidai wani lokaci ko wani shekaru ne ya kamata a ce ya mallaki gida?
Eto, shi magana ta gaskiya, mallakar gida wato abu ne da yake kashi biyu. Akwai wanda yake kama a ce in kana cikin formal sector da kuma informal sector. Abin da nake nufi a nan shine, idan yanzu za ka yi ta'ammali ne da banki da bankuna, to bankuna su suna da tsari. Idan ɗaya daga cikin abin da ake nema ka a takardar ka shine takardar aihuwa. Idan ka takardar aihuwa nan, za a ga shekara nawa kake. To idan ya zama to ba kai shekara 18 ba, to ba zai abin nan ba.
Baka da Ba zai yi ba.
To amma idan kama informal sector ne, gida ne a waje, a wannan za ki samu ɗan shekara 2 ma yau Naomi ina leburanci a waje, ina kuma tara kuɗinsa.
Of course.
Za ki samu ɗan shekara 15 yana leburanci tara kuɗinsa. In ya je ya samu agent ma sai da gidaje, ya ce yana da buƙatar gida, babansa zai cika masa. Ba shi da wani abun nan a informal sector, ba wani shekaru da za a ce ga adadi. In dai Allah ya sa kana ɗan wani ƙoƙari, kana ajiye kuɗinka a hankali, ko kuma a wani gado ne ka samu kake so za a saya ma gida, to duk wannan informal sector ba wani za a iya sayar ma gida.
Alhaji, a bayan fage ɗazu muna magana. Na dai san normally kamar a service, ma'aikaci dai at least zai iya kai 35 years yana in service. Musamman yanzu idan aka ce akan ana kan aikin na watakila kayi shekara 10 ko 15 sai ka bar aikin. Za a yi calculating yadda aka yi calculating na 35 years service ɗin wa 10 ɗin, ko kuma akwai yadda ake calculation ɗin na 25% ɗin kowanne?
A shi ai a karki mixing abin.
To.
Shi 25% wannan da ake magana, shi wato shi ana kiransa equity contribution ne na residential, na mortgage. Shi wannan na bangaren pension ne.
Na pension.
Eh. To amma kuma idan kana magana kai a matsayin ka ne ma'aikaci ka samu mortgage din, shi shekarun dai ya danganta shekarunka. Idan in service dama 35 years ne ko kuma 60 years. So daga duk lokacin da shekarar ta fara, idan daga shekara 20 ne, to kaga a ce ka shekara 20 kana aiki, ya rage ma shekara 15. Ko da ba kai 60 ba, in dai kai 65 years shikenan. Idan kuma a so in ka kai 35 years. Amma idan kuma a haka ne cewa ka samu wurin amma da kana shekara 35 sai ka kai shekara 60, kana da wajen shekara 25. So shekarun da suka rage ma in between a current age ɗinka da kuma age of retirement ɗinka, either na in service ko kuma age by age, to waɗannan ake calculating su a bankin lamani a ga cewa nawa ne za a iya bar ma duk wata ka rinka biya. Su wannan na pension, karki manta shi ai dama wannan kuɗinka ne, hakinka ne ake cira duk wata. Kawai gatan da ake so a yi ma shine kai ka samu gida, gashi an baka gidan, an ce ka kashi 20 ko kashi 30, ba kai da yadda za ka yi, sai aka ce to ga wani kuɗin ka nan cewa ka zo ka cira kashi 25. Shi yasa ma ita National Pension Commission sai ta ce kuɗin nan tilas sai an je wajen mortgage lenders, so don su zamanto cewa sun taimaka, because abu ne yake life saving ake nuna. So dole su shiga tsakani su tabbatar cewa gidan nan zaka saya kuma gidan ina na a ƙasa.
Alhaji, ma'aikata da dama suna kallon ko kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Wani tunda aka ce mishi 25% ɗin nan, shi bai ko 25 ɗin bai kai 20,000 ba ma, shi zai je wajen banki a bashi gida. Shin ya kamata a ce mutane san wani irin hanyoyi kamata a ce ma'aikaci ya sani ya bi domin ya samu wannan abun ba tare da matsala ba? Dan wani yanzu ana ce mishi 25%, shi bai ma damu nawa ne a account ɗin nashi ba, ai 25% aka ce. Ko za ka ƙara warware musu domin su gane a gurguje saboda lokaci ya ɗaga mana
To magana dai shine in dai kaman contribution kake na shi pension, kowa ya ma pension fund administrator ɗinka akwai statement da suke turuwa.
Madalla.
Idan kuma baka da babbar waya, zaka ga statement ɗinka online, zaka iya zuwa office ɗinsu ka bincika ka tabbatar nawa ne. Idan ka riga ka sani, daga nan kuma sai ka fara sa himma na wani gida zaka iya saya.
Daga nan kawai kuma ya gaskiya ne. Alhaji, lokaci ya ɗaga mana hannu, godiya muke ƙwarai da gaske. Na san ma'aikata da dama sun karu, ni ma gaskiya ba su kada ba, ko mu a nan gaskiya mun karu, kuma Allah ya ƙara basira, Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana, da fatan kun amfana da abubuwan da muka kawo muku. Za mu je mu ɗan tsahirta, jim kaɗan muna dawowa.
To maraba Naomi tana tashi sai na ce ta yi kama da irin chief auditor ɗin nan wanda suke binciken kuɗi. A kaga shi Alhaji Garba gaskiya masani ne sosai akan yadda ake iya mallakan gidaje a bankunan bada lamuni da makamantansu. So amma har yanzu kamar al'umman mu, Muhammadu, ba su iya fahimtar ya mutum zai iya karɓar gida ba.
Ta bankin lamuni, ko kuma tsoro ne ya mana yau, ko kuma dai ƙarancin fahimtar yadda abin yake ne, ko kuma ya abin yake ne?
Ka san an ce a rashin sani kaza ta kwana kan dami, ko kuma kila ma tana jin yunwa. Wani lokaci ba rashin sani, ba wai tsoro ba ne, mutane ne ba a faɗakar da su ko an wayar musu da kai akan wannan abin ba. Akwai wata satar amsa da ya bayar. Satar amsar ita ce da za a baka wannan gidan, duk da a hankali zaka biya, ya riga zama mallakin ka. Ok, ka sa haya, sai zama wanda yake cikin hayar shine zai ringa biya maka kuɗin. Ka gane, a hankali. Ta yiwu ma kila kuma kana can cikin gidan gwamnati, misali irin kamar quarters ɗin na estate, misali a ce kai lecturer ne, kana can kuma ka karɓi wani gidan can, kuɗin da kake biya kaɗan, nan kuma wani yana biya maka wannan Shine ai kaga wani abin shine wani lokaci wanda zai ɗora ka akan hanya ne.
Wannan dabara biyu.
Wasu lokutan kuma za ga mutane sun rufe kawunan su, ba sa ƙwanƙwasa ƙofofin samun irin wannan tunanin.
Sun gagara su yi tunani mai kyau. Allah ya datar da mu. Masu kallo, bari mu je ga shirinmu na gaba a jerin shirye-shiryenmu, shirin nan na
Da ke wanzuwa a tsakanin al'umma ta yau da kullum. Kamar yadda yake cin abinci ya zama wajibi a tsakanin al'umma, haka shi ta ma shara ta zama wajibi. Shin ko yaya gwamnati take fama da wannan shara idan al'umma sun tara ta? A kamar yadda kuke gani, nan shine inda al'umma ke fito da shara daga cikin gidajensu da shaguna domin su zubar a nan wajen. Shin ko yaya gwamnati take yi da shara idan sun tara ta a nan wajen?
Gwamnati kan turo a REMASAB, masu hukumar kwashe shara, zo da katafila da manya-manyan motoci a kwashe ta duk bayan kwana 3 ne ko kwana 4. In ta yi nisa takan yi za ta kai ma in ta daɗe ma, wannan mai gidan Malam Ibrahim shi yakan aika musu da waya cewa ta cika, sai a zo a kwashe.
A ba kai tsaye ake watso ta ba, domin duk wanda zai kawo sharan nan dama an already an tanaji gurin zuba shara. Tunda daman gurin nan kwata ce, babbar kwata wacce ba ƙaramar kwata ba ce, wanda aikin ta ya fi ƙarfin ƙungiya sai dai gwamnati, domin girmanta yana da yawa kuma tana da zurfi. Saboda ba kowane zai ɗauki ɗaune wannan gyara wannan kwata ba. Kuma lokacin da Capgate suka zo suka gyara wannan guri, ka gane ko? To saboda haka wannan dai ba ake ci gaba da tara shi ne ma ƙazanta ma take ɗan sauƙi. Amma da hannun shara ce za a kawo, na cikin kasuwa ma nan suke kawowa, na unguwa nan suke kawowa. Ta daɗe kwana 1 ko kwana 2, to shi ne za ka ba shara. Amma in ta kai kwana 3 sai ta zo har daidai nan hakan hanya. To kaga aiki ya mai ba na ƙungiya ba, aiki ne na gwamnati. Kuma sa'ilin nan sharan nan muna buƙata ita a share wannan ita wannan kwata, domin tana da zurfi can ciki, tana da matsala. Sau tsakanin gida da gida, tunda an kwafa mini aka sa wanda aka rufe ta, an kwafa ne inci inci inci, kafa kafa 4 ne girmansa, zurfinsa kuma kafa 6 ne. Tunda mu muka aikin hakan wannan guri lokacin Ganduje, mu muka wannan aikin guri, saboda mu muka samu matsalar irin wannan guri ta wannan guri.
Ya danganta, ka san ita shara akwai gurin da aka killace gurin zuba shara. To mutane kowa kala kala ne. Akwai wanda in ya fito ko zai ga guri zai zuba, akwai wanda yake da tunanin ya kai bola ya zubar. Haka ake ta fama. Wani lokacin waɗanda suke gurin su tsawatar wa mutane akan cewar ga inda ake zuba, wani lokacin in an zubar a kwashe. Haka ake ta fama da al'umma. Ka san mutane kala kala ne, ba yadda aka yi da mutane, haka suke. A cike yake, kowa ya san haka. Matsalolin da ake fuskanta musamman in damuna ta zo, yadda ruwa yake gudana, ba ma kwalbatin yake bi ba, hanya yake bi saboda toshewar magudanan ruwan. To haka ake ta fama, shi yasa ake yin magana cewar a kai wajen shara. Wani lokacin mutane masu hankali da 'yan samari haka suke yin ƙoƙarin share guraren, ko masu sana'a gurin sukan hana mutane zuba shara, suna musu gurin da aka killace gurin zuba shara. Ba wani shiri da ake wayi na jiran gwamnati na ce ta zo ta yi. Ana iya bakin ƙoƙari. Akwai waɗanda suke kasan in me ake cewa in dambu yayi yawa baya jin mai. Wani lokacin community suna yi, wani lokacin akwai waɗanda suke tunanin sai gwamnati za ta zo ta yi musu. Amma mu a nan aka ba ma wai tunanin wai sai gwamnati ta zo ta yi. In lokacin shara ta zo, mukan iya killatar da ita masu kasuwa a gurin, tunda mu in ka dubi wajejen mu zaka kamar kasuwa ce. In safiya ta yi mukan ɗauki tsintsiya mu share guraren da muke sana'a, mu ƙona ko mu ba da kuɗi a iba a je a kai inda aka killace domin zuba shara.
Ai saboda ta yi yawa can ciki ba gurin zuba shara in ba nan ba. Waɗansu an ce su kawo, to maimakon su sa yara marasa wayo sai su zuba cikin kwata. Masu wayan su ne suke ake cewa su zo nan su zuba. Wani gurin kuma ya yi musu nisa, akan su zo nan din sai su gwara su zuba a kwata. To.
Kusan da suna ganin kwata nan tana da girma kuma tana da zurfi. Shi yasa kamar ruwan sama in ya zo zai tafi da ita. To ko in ruwan sama zai kaga za ta yi blocking din ruwan, ruwan ba zai tafi ba. Tunda kaga nan matsalan karama ce, karama ce, can can ya fi girma. Saboda nan ake samun wahala tunda ne gurin shige wata. Saboda haka gwamnati dole ne ta daure ta taimaka mutanen unguwan nan.
A to kowane shiri kuke kan kafin gwamnati?
A to ai shirin da muke wa gwamnati muke yi, ai muna bakin ƙoƙari, domin jama'a gaskiya suna bakin ƙoƙari. Suna bakin ƙoƙari. In ba dan ma jama'a suna ƙoƙarin ba ma, ai da labari ya sha bamban.
Kwamitin mu na ni ina daga cikin sakataren kwamitin. Mu muka haɗu ƙungiya da kuɗi muka yi slab slab, aƙalla mun yi rami ya kai ramin da yake a buɗe guda 24 ne. Amma yanzu mun yi guda 14, saura takwas ne ba mu ƙarasa ba. Wanda mun rufe su, amma mun rufe su iyakacin wanda za mu iya rufewa. Amma in ka leƙa nan za ka tarar da ramukan da ba a rufe ba. In ka je ka tarar da shi, za ka tarar da shara wanda mutane in sun zo baka san lokacin za a zuba ba.
To, na fahimce ka, magana ce akan Refuse Management and Sanitation Board, wato hukumar take kula da kwashe shara da kuma tsaftar muhalli a faɗin jihar Kano, wanda agency ce da take a ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu. A gaskiya ne, a watannin baya da suka gabata akwai ƙorafe-ƙorafe na yadda jihar Kano ta zama cewa tana fuskantar ƙalubale da dama, musamman na wajen rashin tsafta na muhalli. Amma wannan abubuwa ne da suka samo asali tun kafin zuwan wannan gwamnati tamu wanda muke ciki mai albarka. Kaɗan daga ciki shine, in za mu iya tunawa, kowace gwamnati takan zo da policy ɗinta da take ganin cewa shine mafi a'ala ko shine tsari ya dace da mutane. A sanda muka shigo, ita kanta wannan hukuma da akwai ta a baya, ta daɗe. So amma kuma sai ya zama cewa gwamnatin da ta shuɗe ta yi privatizing wannan agency ɗin ta REMASAB, an mai da shi ya zama private sector ke yi, wani kamfani da ake ce ma Cape Gate. An samu matsaloli da dama da wannan kamfani wanda tun kafin waccan gwamnati ta tafi ya zama cewa an anshe aikin daga hannun wannan kamfanin, amma ba a iya dawo da ita a wannan agency ɗin ba. Sanda muka zo, duk yawanci motoci da sauran ababen ayyuka da ake buƙata a gudanar da aikin an mallaka wancan kamfanin. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ta'azzara shi kanshi wannan accumulation na shara ɗin. Mun zo mun tadda ma'aikata da dama akwai matsaloli da suka shafi salary a wajen ba a biya ba. Mun zo mun tadda da yawa daga cikin motoci wanda har yau ɗin nan in ka shiga cikin wannan hukuma za ka ga cewa akwai motocin da akwai litigation a kansu wanda kotu ta haramta wa gwamnati amfani da su, haka shi ma kamfanin an haramta masa amfani da su. Wannan suna ɗaya daga cikin dalilai da ya sa sharan nan ta yawa a jihar Kano. Kuma akwai issue na orientation. Duk inda aka ci gaba a duniya yanzu, shara ba gwamnati kaɗai ke kula da ita ba. Akan saka hannun jari, 'yan kasuwa sukan shigo ciki don ganin cewa an samo da hanyoyi da dama wanda za a iya fito da arziki daga cikin ita kanta wannan sharar da ake magana. Mun samu ƙalubale kamar yadda na faɗa maka, kasancewan akwai ma'aikata da dama da sukan bi salary, wasu sun yi ritaya ba a kawo madadinsu ba. Sannan an sake samar da sababbin hanyoyi wanda su kuma ba a iya ɗaukan ma'aikatan da za su yi wannan aikin ba. Ba alhamdulillah, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun iya addressing kaɗan daga cikin waɗannan matsalolin ta hanyar samar da task force, kwamitin karta kwana, wanda yake aiki ba dare ba rana wajen ganin cewa waɗannan matsalolin an dakushe su. Kuma alhamdulillah, desired result ɗin da ake buƙata.
To, abin da yake faruwa shine dukkanin wanda yake faɗin jihar Kano ya san yadda a population, wato a jadawali na yawan mutane yake karuwa. A da, a shekarun baya, an ka duba da ana cewa Kano ba mu fi mutum miliyan 5 ba. Amma yanzu Kano ana maganan mutum miliyan 20 da wani abu ne. To, idan ka duba za kai ma mu ma da kanmu za mu iya ba kanmu amsa cewa dole shara da ake iya kawar da ita tana mutum yana miliyan 5, yanzu muna miliyan 20, dole wannan salon sai ya canza. A mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna ne mai kishin tsafta.
Kuma gwamna ne wanda yake so ya ga Kano ta yi ƙalƙal, Kano ta zama irin garuruwan nan da muke gani a ƙasashen waje, wanda kuma saboda irin goyon baya da yake bayarwa akan wannan harka ta shara, gudunmawa ta kayan aiki, gudunmawa ta biyan albashin ma'aikata da dai sauransu, mun ɗau hanyar wannan. Idan ka duba za ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya sama mana guraren da ake zubar da shara a unguwanni, wanda shine muke cewa collection centers. Wannan collection centers gurare ne wanda gwamnati ta tanadar da su domin a dinga zuwa ana zubar da shara na unguwa ko na community. Wannan hukuma kuma mai tarin albarka tana da motoci tifofi, tana da felo da wannan babban mota take ɗiba shara. Koyaushe a shirye muke, ba sai an gaya mana ba, aikinmu ne. Kuma duk sati muna da jadawali wanda muke kiransa schedule. Shi wannan schedule of duty shine jadawalin da muke amfani da shi mu ga wacce shara ce ta wacce unguwa ta fi saurin cika, wacce unguwa ce ta fi buƙata. To daidai da wannan buƙatar sai mu shirya wannan jadawalin sati-sati, sai mu je mu kwashe. Sai kuma idan muka ga cewa akwai wani gurin da wani kamar ana ba da wani kamar taimakon gaggawa, maybe emergency, wanda shara ko a fito da daga wani guri, shi ma zai sa mu karya wancan jadawalin namu, mu je mu yi wancan mu dawo. Kaɗan daga irin wannan gurare da muke da su shine muna da irin su wurin zubar da sharan mu na Zage, muna da Zage 1 and 2, muna da Yakasai 'Yan Dabino, muna da Durumin Iya, muna da Durumin Zungura, muna da Ja'oji, muna da Kano Line, muna da NA Park, muna da Kawo Primary School, muna Ɗan Dago Primary School, muna da Gwale Secretariat. Wannan duka gurare ne wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, gwamnan tsafta, gwamnan adalci, ya samar da su domin al'umma na waɗannan gurare su je su bar da shararsu, wanda wannan hukuma a shirye take, ba wai sai an bari ta cika ta fara addaba al'umma ba a je a kwashe. Domin barin sharar ta cika da yawa tana da illa na ita kanta kawo environmental degradation ta fuskar lafiya da dai sauransu. So wannan hukuma a shirye take a ko da yaushe, ko ba sai an gaya mana ba. Wannan mun san aikinmu ne, kuma muna da wannan jadawali da muke yi duk sati domin mu je mu tabbatar cewa mun tsabtace faɗin jihar Kano, titunanta da unguwanni.
To har kullum dai masu kallo, abin da ya shafi shara, duk da an ɗauki birnin Kano, amma za mu iya gani idan ka shiga biranen mu yawanci, ba ma a Najeriya ba, Afirka mafi akasari, amma za ka samu wasu ƙasashen da akwai tsafta da sauran wasu birane. Wani abu ne wanda za ka ga musamman idan muka dawo nan, muna da ɗabi'a ta ƙin bin doka. Akwai dokoki da suka hana zub da shara, akwai guraren da aka tanada na misali kamar kwandon zubar da shara da gurare na musamman da aka tanadar domin zubar da shara, amma mutane ba sa so.
Ka san menene matsalan ne? Ba a saba ba, ba a taso da wannan tsarin ba. Yanzu kaga abin da ake, idan ka tambayi iyaye da kakanni za su gaya maka daman can akwai sanitation. Amma me da ana cooperating, yanzu fa wani ma sai ka ce mai, sai ya fito ka ce ina zuwa, ka manta ana sanitation, wallahi na manta, sai ka ga ya koma gida.
Ka san me mutane suka mai da sanitation yanzu ma?
So wannan abin
Sanitation mutane sun mai da shi kamar wasu an killace su ne kawai su kwanta a gida su jira lokacin ya wuce su fito.
So Amma da a ce mutanen community za su ringa mai da hankali su fito su gyara magudanan ruwansu a wata dai sau ɗaya akalla, za a samu sauƙi.
Ba wanda yake yi. Kwarai da gaske. To wannan dai gyara kayanka baya zama sauke mu raba, mun saba faɗar haka. Da fatan masu kallo an ji daɗin kasancewa tare da mu. Wasu abubuwa na faɗakarwa ne domin mu farga, mu gyara tare kuma mu tsira tare, kamar yadda ake faɗa, mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan an nishaɗantu kuma an ƙaru da dukkanin abubuwan da muka kawo muku. A daidai wannan gaba za mu yi bankwana da ku a madadin abokan aiki da suka kawo muku shirin, musamman na bayan fage, da bakin da muka kasance tare da su a nan, muke cewa ku huta lafiya, sai gobe idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.